A yanzu ka ɗau alkawari za ka ba da kyautar dubu kaza, za ka yi sadaka da kaza, za ka yi aiki kaza, ka yi wa Allah alkawari za ka yi wannan. To wannan ya lazance ka, shi ne nazar. Don da asali ba wajibi ba ne a kanka, yanzu kai ka wajabta wa kanka. Wannan shi ake kira annazar. Wa qala ba'du, malai ce wasu su ma sun ce la nataju an nuqayyida bi ghairi wajibi, babu ma buƙatar sai an ce abin da bai wajaba ba ka wajabtar wa kanka. A'a, ko da abun ya wajaba, wannan iza nazara alwajiba sahha nazaru wa sara almanzuru wajiban. Idan da zaka yi baka ci abin da yake wajibi ne a kanka, dama wajibi ne, sallah ne, azumi ne, wani ibada dai wanda take dama wajiba ce, kace ka yi kuma bakance a kai, ka wajabta wa kanka. To yanzu ya zamanto ta fiska biyu, min jihatin nazari ya zama wajibi, wa min jihatin shari'i, ta jihar shari'a ya zama wajibi. Wa ya tarattaba ala dhalika hujubul kafarati idza lam yasil al wafa. Yana akwai kafara idan baka yi ban kai kuma shikenan ya sana. Haka ma wanda ba wajibi ba ka wajabta wa kanka, idan baka yi ba akwai kafara, in kai kuma shikenan. Mun fahimta ba? Yawa, domin asali ina zuwa ba dama, ina zuwa. Domin asali shi nazar makaruhi ne. Wasu ma maluma suna cewa haramun ne ka yi bakance ɗin ka wajabta wa kanka abin da shari'a ba ta wajabta maka ba. Wasu maluma sun ce haramun ne, wasu sun ce makaruhi ne. Dalili kuwa suka ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito, annabi ya ce shi bakance la yati bi khairin wa inna ma yastakraju bihi min al-bakil. Shi bakance baya zuwa da wani alheri, sai dai kawai yana fidda wani abin da yake marowaci, mutumin da bai iya alheri, shine idan yayi bakance to ya zama to dole a kansa sai ya cika wannan bakance. Baya wa Allah nafila, baya Allah ta ɗauye, baya Allah aiki alheri, baya yin sadaka, baya yin kaza. Saboda haka idan yayi bakancin nan to ya zama to tilas kansa sai ya cika wannan bakance ɗin. Na fata mun fahimta. To shi yasa sai maluma suka kafa hujja da wannan abin hadisi ɗin. To shine hadisi aka ce mutumin da ya yi bakance zai yanka raƙumi, ibilan raƙumi shine ibil. Wannan ismu jam'in ne la wahida lahu min lafzihi. Amma yan suka so su ce ɗaya sai su ce alba'ir, amma ibil bai da ainihin mufrad, yana ɗaukan ɗaya, biyu, goma da sauransu. Akwai wanda ake rarrabe jam'in su da wani ɗan abin kamar yanzu ka ce me baƙaru? Na baƙaru saniya, to baƙaratu fa? Na idan aka ce baƙarun shine shanu, baƙaratu ita ce ɗaya ko? Yawa, akwai irin wayannan. Kamar yanzu ko wajen suna, ta yi ka ce a Hamza ko Hamzatu, me bambanci? Na Hamzatu da Hamza? Na mace da miji, mi andi ka huwai kam, mace da miji. To Hamzatu shine Hamzan ai, wannan ba ambaci tawun din ba ne ai. Hamzatu namiji ne, shine Hamza. Kamar Dalhatu, Dalha, Dalhatu. Huzaifatu, Huzaifa shine Huzaifatu. Ba ka ce yanzu wannan Huzaifatu mace ce, wannan Huzaifa namiji ne, Hamzatu mace ne, wannan a duk suna namiji. Mun fahimta ba? To yayi wannan ya ce zai yanka, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce hal kana fiha wasan, akwai wasan, watan da sa'un wasan. Alwasanu mala ce kullu ma ubida min dunillahi min shajarin aw hajarin, duk abin da ake bauta masa wa ba Allah, wata bishiya ce, bishiyoyi ko dutse, duk shine wasan. Mun fahimta ba? Amma idan aka ce assalam, to wannan yaktasu bi ma sanawal adami, ya keɓanci assanam abin da ɗan adam ya yi da kansa, ya yi da kansa, kamar ya samo itace ya sassaka, ya sassaka, ya mai da shi sura mutum, ya mai da shi gunki, shine ake kira asana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi an taɓa yi, ya ce a babu. Ya ce to tunda babu, Ka cika ainihin bakancinka, aufi bi nazarika, ka cika bakancinka. Wannan ya gwada da an taba yi kenan ba za a yi ba. Mun fahimta? Inda an taba yi ba za a yi ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa man nazara an yasi Allah fala yasihi. Don da bakance zai saba Allah, mutum ne ya ce ai na yi alƙawari, ai ni na yi alƙawari sai na sha giya. A'a, kar ka sha giyan, kai kafara. Ko na yi alƙawari sai na ci mutuncin wani, kai kafara, kar ka ci mutuncinsa, sai Allah ya baka lada. Amma can kuma kana da zunubi. Duk nazar da mutum ya yi mummuna kare cika, sai cika abin da yake mai kyawu. Ma yajibu wafa'u bihi wa huwa nazaru da'a, shine bakance da kai na biyayya ga Allah. Wanda ya haranta kowa bakance da kai na sabon Allah haramun ne a cika shi. Mun fahimta ba? Haramun ne wannan, saboda me? Saboda ainihin sabo ne. Akwai abin da ake kira nazarul mullaq, ka ce ni na yi alƙawari zan yi Allah wata ibada baka ambata ba. Wannan ana kiransa nazarul mullaq. Wa huwa allazi zakara fi sigatun nazar kawai, mislu an yaqula lillahi alayya nazaru, ce na yi Allah bakance zan yi. Fa za kafaratu yamini. Maluma suka ce kafararsa sai a koma kafaratul yamin. Ba sa kafaratul yamin ba. Mutumin da ya rantse ya ce yau sai na yi magana da wai ne, in rana ta fito kan ta faɗi ko cikin dare nan kan gare waye sai na yi magana da wani, sai na je gidan wani, sai na yi abu kaza, ya rantse sai har garin ya waye bai yi ba, to zai kafara. Mun fahimta? Ko kuma ya rantse ya ce yau ba zan yi kaza ba, ba zan yi abu kaza ba, sai kuma ya zo yi, to zai kafara. Zai kafara. Zan yi bai yi ba, ba zan yi ba, ya yi, wannan akwai kafara saboda rantsuwa da kai. Wallahi ni sai na yi kaza. Ka san mutane sun saba da irin wannan bakunan su, to za ka yi kafara. Wallahi ba zan yi ba, wani ka yi kaza ma wallahi ba zan yi ba, sai ka zo kai, to za ka yi kafara.
Malam, ko mutum ya ce insha Allah?
Yawwa, in ya ce insha Allah ba zai kafara ba, ya ce wallahi insha Allah zan yi kaza ko ba zan kaza ba, to ya samu mafita, ba zai kafara ba, ya samu madogara. Mun fahimta ba? Amma wa illa zai kafara. To kafaratul yamin shine ɗayan uku ko? Kafara yadda ake sa ba ɗayan uku ba? Ko ‘yan tabawa, ko ciyar da miskinai 10, ko tufatar da miskinai 10, dogo riga har ƙasa mutum 10, ɗayan uku nan. Duk wanda za ka iya ɗayan uku nan. Idan ba za ka iya ba, babu halin ɗayan uku, to shine sai ka yi azumin kwana 3. Sai ka yi azumin kwana 3. Shi azumi ba a fara da shi sai in ɗayan nan ba zai yi ba, sannan sai a dawo kan ainihin azumi. Ina fata mun fahimta. To wannan shi ake yi.
Ana iya ajiyewa?
Na? Eh. Shikenan ya ba shi haƙuri, shikenan ya yi kafara. Hakuri bai yada kafara ba. Eh, daidai ne a ba shi haƙuri kuma ya kafara. Yawwa, na.
Ana yin ƙwaya ɗaya a huta a sake yin.
Eh, azumin ba ana yin ƙwaya ɗaya a huta, ana yin yau a huta, gobe a yi jibi a huta. Ba lalle sai an yi hajjere ba. Alaikum salam.
Malam, mutumin da ya kafara kusan ko sau uku ko huɗu ko biyar haka. Sai manta, eh, irin wannan kafara ɗin.
Kafara. Eh, eh.
Sai manta ko kuma bai sani ba, sai yanzu da ya zuwa yanzu. Abun ya kai ko 10 ko 5, ya zai azumi?
Eh, sai ai kafara bai da wani tsanani. Tunda yanzu an ce ma ciyar da mutum 10, ko? Za ka iya, ya danganta. In kana son mutum 10 da za ka ciyar irinmu sai mu je hotel ka samu abinci na filet 2000 sai mu ci mu 10. In kuma yara almajirai ne, to watakila a 1000 ma watakila sai ku gama abun na 100-100. Ko ba haka ba? Ya ja samu irin wannan abincin garau-garau. Amma ka
Malam, a bayanin sai ya ce ya yi abin ya kai sau
shi ne ai sai ya sake yi, ya yi kafarar. Ko ba haka?
Zai maimaita kafara kenan.
Eh, zai maimaita tun da lokaci daban-daban ne, adadi daban-daban ne.
Adadin abin da
Eh.
Assalamu alaikum.
A fahimta? Eh?
Yawa, in so kaga ka ciyar ɗin ma kuma sannan kuma akwai lada, ka yi kafara kuma akwai lada, ko kuma shikenan sai ka yi azumi. In ka yi uku ka huta, wani lokacin ka sake uku, ka huta, wani lokacin ka sake uku, ka 15 ka gama na biyar.
Kamar nazar din in mutum bai furta ba fa, kamar mutum ya yi tunani a
A in bai furta ba shi kenan, sai abin da ka furta. Ka furta ba shi kenan.
Me yasa shi raƙumi ba a yankawa yadda ake yanka saniya ana soka?
Eh, me yasa raƙumi ba a yankawa sai a soka shi? Mun fahimta? Haka yake a sunna. Haka masu raƙumi suke yi. Domin a nan a wuyan sannan akwai wurin soka abun din, yadda ake soka sai a ja sai a shine yankansa, shi kuma shine yankansa, haka suke. Na.
Malam, siyarwa da mai arhan da mai tsadan duk ɗaya ne.
Me? Eh, duk ɗaya ne, a ciyarwa ne. Abinda mutum zaka ciyar da mutum ya koshi shikenan. Tunda abincin kala kala ne. Yawwa. Shi yasa na yi misali yayi. Tunda wani kaga abincin da zai ci mai kyau ne sosai, wani kuma kowanne ne ya samu zai iya, insha Allah buƙata za ta biya.
A dai cika yawan mutane.
Yawwa, cika yawan mutane shine adadi. Eh. Allah ya taimake mu, ya gafarta mana zunubanmu. Subhanakallah wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Allah biya.